Saboda yanayin lokaci. Me mafita? Mafita ta matsalolin da muke ciki a wannan rayuwa ko a wannan ƙasar, wato abubuwa ne da yawa, amma bari in dunkule abin cikin abubuwa guda uku. Abu na farko, tarbiyya. Tarbiyya ita ce babbar mafita ga matsalar da muke ciki a Najeriya. Idan baka gane me nake nufi ba, ana cewa yara manyan gobe. Idan ka kalli matasanmu, sai ka ga meye ɗabi'unsu, meye halayensu. Idan ka ga an yi beating traffic, kashi 80 cikin 100 matashi ne. Idan ka ga kun jona layi a gidan mai, wani ya zo ya yi cin layi, to kashi 80 cikin 100 matashi ne. Haka a ATL, haka a duk wani wuri da ake bin layi. Idan ka ga wani ya zo ya maka wato tuƙi mara kyau, kuma ya matashi ne, ko ba gane ba? Idan ka ga wato an fito da makamai a matsayin aje a tayar da tanzoma, waye? Matashi ne. Idan za a yi bangar siyasa, da wa ake amfani? Matasa. Idan ka ji an ce an yi raping, an yi ma wata fyaɗe, kashi 85 cikin 100 na wanda za su yi menene? Matashi ne. Duk wani abu da kake ganin ana aikata wanda kake ganin shi ne matsalar, to inda a ce a yi statistic, a samu ihsa'iyat, ƙididdiga na masu aikata wani abu, za a ga me? Matasa ne. To me yasa muka ce tarbiyya ita ce mafitar? Kenan wa'innan fa matasan su ne shugabanninmu na gobe. Shi da aka ba wa kuɗi ya fito ya yi bangar siyasa, shi kake tunanin ya zama ɗan majalisa ko gwamna ko shugaban ƙasa kuma ya maka aiki? Bayan ya fito da makami saboda 100,000, saboda 200,000, shi kake tunanin ya zama shugaba zai maka aiki? Ina ga idan mutum yana da wannan tunanin, kamar me? Kamar yana yaudarar kansa. To me yasa muka ce tarbiyya? Ita tarbiyya ita ce za ta bayi zuwa ga ƙyanƙyashe wa'inda a nan gaba, ko da bayan mutuwar mu, kila ana iya samun sauyi, ana iya samun canji, a samu juyin juya hali. Domin in ya zama na ka ba yaronka tarbiyya, na ba nawa tarbiyya, wancan ya ba nashi, wancan ka nuna mashi addini, ka nuna mashi rayuwa, ka sanar da shi haƙoƙin mutane, ka sanar da shi haƙoƙin al'umma, to wata rana in ya zama shugaba sai ya zama mai kishi. To amma ba a ba shi tarbiyya ba, ba a nuna masa haƙoƙin al'umma ba, bai ma san waye shi ba, kwatsam sai ya samu dama ya zama shugaba. Kana tunanin zai yi abin da ya dace? Wa'innan shugabannin da kake gani, kana ganin mutanen banza ne, kana ganin azzalumai ne, kana ganin suna cutar mu, to kashi 85 cikin 100 nasu su ma ba su samu wannan tarbiyyar ba ta tausayi da humanity, insaniya, domin da sun samu da ba su yi abin da suka yi ba. Idan dai mutum yana da insaniya, kai ka san ba za a ce mutumin da yake ɗan shekara 60 ko 70 a ce ya iya sace biliyan 100 ko biliyan 200. To ina zai kai su? Ballantana a ce tiriliyan, ina zai kai wannan kuɗin? Saboda ba insaniya, ba humanity, ba tausayi, ba tarbiyya. Da haka shi yasa ya yadda ya samu mulki, ya samu wannan dukiyar, kowa ma ya mutu. To amma idan da ni da kai muka dawo muka samar da wani generation wanda a can gaba za a iya samun canji, to sai kaga abubuwa insha Allah ta'ala sun daidaita, sun gyaru. Wani mutum ya kawo ƙarar ɗansa wajen Umar ɗan Khattab, kamar yadda ya zuwa athari, afuwan mahaifi. Sai Umar ɗan Khattab ya kausasa harshe a kansa, me yasa kai kaza ne? Sai da ya gama sai ya ce, ya kai amirul mu'minin, kar kai gaggawa. Menene haƙƙin ɗa akan mahaifinsa?
Sai ya ce ya sama masa mahaifiya ta ƙwarai, ya sa mashi kyakkyawan suna, ya ba shi tarbiyya, ya sa ya haddace Alkur'ani. Sai ya ce to wannan mutumin mahaifinsa, shi ɗan yake da mahaifinsa, ya ce na farko mahaifiyarsa ma ya auro, wato ba auro ta ya ba, baiwa ce, baiwa ce. Ya ce na biyu bai sa mashi suna mai kyau ba, an gane ko? Ya ce na uku bai sa ya haddace Alkur'ani ko ya samu wata tarbiyya ko sallah ko kaza ba. Ya ce to ta ya kake tunanin Amirin Mu'minin zan mashi biyayya? Sai Umar ɗan Khattab ya ce ku tashi ku fita, ai kai ne ka gaggauta lalata ɗanka tun kafin ya zo duniya, sai kai masa wani plan ta yadda in ya zo duniya zai fanɗare maka. To da ni da kai da ke mu tambayi ya tarbiyya yaran mu take, ya tarbiyya yaran mu take? Sun san Allah, sun san addini, sun san su waye su a duniyance, mutum ya san waye shi. Na sauke nauyi, ka sauke nauyi ko baka sauke ba? Wannan na farko kenan, mafita ta farko kenan. Mafita ta biyu shine yawaita addu'a. Wasu suna ganin cewa kamar addu'a ba ta tasiri ko ba ta amfani. Wannan babban kuskure ne. Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda yadda ya karrama ɗan adam, yake tausayin ɗan adam, sai ya ƙaddara addu'a tana iya sa ya canza ƙaddarar da ya ƙaddara masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadithin da al-Imam al-Hakim da kuma al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani al-Marwazi ya fitar a cikin al-Musnad cewa la yaruddu al-qadara illa ad-du'a, ba abin da ke canza ƙaddara sai addu'a. A wani hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yughni hadarun min qadari, taka tsantsan da wayo da dabara da iya schedules da iya planning bai iya tseratar da kai daga kaddara. Amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna du'a la yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Amma fa addu'a ka sani tana tasiri ga abin da ya riga ya sauka na fitina, kuma tana tasiri ga abin da bai kai ga sauka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato wa inna du'a, mutum yakan iya yin addu'a, an gane ko? Wa innal bala'a la yanzil, wasu lokuta bala'i sai sauko yayo kan bawa, fayalqahu du'a faya'talijani ila yawmil qiyamah. Sai addu'ar da bayan Allah suke yi ko addu'ar da kake yi ta tashi sama ta haɗu da wannan bala'i ta cakume shi, haka za a yi ta daru har zuwa ranar tashin kiyama. An gane? Shi yasa Shamsuddin Muhammad ko Abu Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafinsa Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi ko ad-da'u wad-dawa, fasali na farko da yayi kan addu'a ne, ya ce wa du'a'u min anfa'il adwiya. Idan baka sani baka sani, addu'a na daga cikin mafi amfanin maganin matsala ko cuta ko bala'i ko fitina. Yace kuma wa huwa aduwwul bala, addu'a maƙiyar bala'i ce, da haka yudafi'uhu wa yu'alijuhu wa yamna'u nuzulahu aw yukhaffifahu idza nazala wa huwa silahul mu'min. Addu'a tana tunkuɗe bala'i, tana maganinsa, tana hana saukarsa. Sannan kuma idan ma bala'in ya sauka, sai ta rage masa ƙarfi yayin saukarsa. Shi yasa har ya kawo halaye guda uku idan kai addu'a, ko dai ya kasance addu'ar ka ta fi fitina ko bala'in da ke tunkarar ka ƙarfi a gurguje, sai ya kasance bala'in ma bai same ka ba, fitinar ba ta same ka ba, ko kuma ya zamanto fitina da bala'in da ke tunkarar ka ya fi addu'ar ka ƙarfi. To wannan fitinar ko bala'in zai same ka, amma sai a rage mashi ƙarfi, sai addu'a ta ɗaiɗaita shi. Madadin misali an ƙaddara mutum zai yi accident, ya karya wuya, ya karya cinya, kawai sai tayarsa ta fashe, sai ya ɗan yi targaɗe ko ya ɗan yi kwasgwane ko wani makamancin wannan. Shi bai sani ba, ashe ba dan addu'ar da yake ba dame da ya gama yawo. Ko kuma ya zamanto ƙarfinsu ɗaya, haka za su yi ta wato kokowa da juna har zuwa ranar tashin alkiyama. Da sauran maganganu da yawa da malamai suka yi, irin su al-Imam Abu Hamid Muhammad al-Ghazali at-Tusi da sauransu. Da haka addu'a, mai ta yin addu'a. Ubangiji subhanahu wata'ala.
Umarni ya bayar, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin, cikin suratu Ghafir. Amma mutum ya koyi ya ake addu'a, ka san sharuɗa, ka san ladubba, ka san menene abin da ke hana amshi addu'a da sauransu. Abu na ƙarshe, yan uwa musulmi, shine daga cikin abubuwan da za su kawo mana sauƙin matsalolin da muke ciki, mu yawaita istighfari tare da haɗawa da tuba. Laifukan da muke aikatawa mu rage. Kai ka san laifinka, ni na san laifina, ko ba haka ba? To kowa ya ƙoƙarin ragewa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa, ayoyi har zuwa ƙarshe. Al-Imam Al-Baghawi ya kawo asari a cikin Ma'alimut Tanzil, tafsirinsa, daga Abu Subaihin, yake cewa wata rana muna zaune tare da al-Imam Al-Hasan Al-Basri, sai wani mutum ya zo ya ce yana so a yi mashi addu'a, matarsa bata taɓa haihuwa ba, ko a bashi wata special addu'a. Sai ya ce ka je ka ta istighfari. Sai wani ya zo ya ce shi kuma talauci kamar ɓeran masallaci, amma fa ba irin na Abuja ba. Ka san ɓeran masallacin Abuja ɗan gayu ne. Ah, to dubi masallacin da na Malam Umar tsab tsab, yanzu in ɓera na kwana a nan ba ya fi wani tazuru ba? Ko ba haka bai fi tazuru daraja ba? To ko ba haka ba? Irin ɓera wanda yake na ƙauye ɗin. Ya ce to ka je ka yi ta addu'a. Wani ya zo ya ce gonarsa ta daina abin alkhairi, ka je ka ta istighfari. Wani ya zo ya ce gonarsa, aka ce je ka ta istighfari. Sai wani mai tambaya ya ce cututtuka daban-daban magani ɗaya? Sai al-Imam al-Hasan al-Basri ya ce baka ji fadar Allah ba, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidakum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ka karanta littafin Al-Wabil as-Sayyib min al-Kalim at-Tayyib na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya, kaga fa'idodin zikiri sama da guda 70. Ka karanta littafin da wani bawan Allah ya rubuta, wato fa'idodin mai istighfari sama da guda 100 da sauransu. Da haka yan uwa musulmi, mu tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ubangiji ta'ala a shirye yake ya gafarta mana duk abin da muka aikata, kuma ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙi, sannan kuma mu gyara halayenmu da ɗabi'unmu. Ubangiji subhanahu wata'ala zai tausaya mana kuma zai agaza mana, zai ba mu mafita insha Allah. Saboda yanayin lokaci, kila ma na wuce lokacin sallah ko? Ok, na yi daidai wa daida? To wai ta ba wa ma urida an ashqa alaik. Suna cewa idza menene, idza tala majalis ilmi falishaytan fihi nasibun. To insha Allah ta'ala naktafi bi hadha wa bi hadha al-qadr al-kifaya, wallahu ta'ala alam bis-sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ma ban sani ba shehi ko yana da kasan ahlut takhassusi adara bi takhassusihim min ghairihim.
Dan haka ma ربما السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tsayuwa na nan ba.